Dan uwa, kada ka manta YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
25 da ta yi daidai da ranar 8 ga watan Rabiu Awwal. A halin yanzu muna cikin daren Litinin, 9 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1447 kenan. Masu kallonmu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai. Labaran da za mu somawa da wannan aiki na wakai, aiki na kishin ƙasa, wanda kamar yadda kuka sani hukumomin ƙasar nan sun tsaida wato ranar Lahadi ta ƙarshen kowane wata ta kasance rana ce ta tsabtace gari, inda jama'a da suka karɓi wannan kiran za su fito su gudanar da ayyukan shara da kuma sauran ayyuka waɗanda za su taimakawa wajen samun tsafta a cikin garuruwanmu gabaki ɗaya. Dangance da haka, a nan babban birnin Yamai, kama daga komini ta ɗaya, ta biyu zuwa ta uku har ta huɗu, ko ina jama'a sun fito a ƙarƙashin jagorancin magajin nan gari da sauransu da kuma masu unguwanni domin gudanar da ire-iren waɗannan ayyuka tare da ban hannun ƙungiyoyi na fararen hula ire-iren su M Sande da sauransu, kamar yadda za ku ji a cikin waɗannan rahotanni na unguwanni daban-daban da kuma kominoni na nan babban birnin Yamai.
Ni sunana Ibrahim Shebu, ni mambar ne na ƙungiyar M Sosande kuma mataimakin coordinateur commune 3 na garkuwar kasa. Commune 3 ce ni ne a mataimakin shi. Kamar yau hita da mun ka yi yau, mun huta ne na farko na garkuwar kasa na commune 3, mun ce za mu yi salubrité tunda mun yi ta yi marche, mun yi ta yi abun nan soutien. Yanzu ni mun ce yanzu ba zancen marche ne, ba zancen soutien, yanzu aiki za mu shiga. Aikin shi ne mun ka wara yau, kuma aikin da mun ka shiga ba na saya ne ba. Kullum in Allah ya yarda cikin aiki za mu shiga, ba mu saya sai inda Allah ya sa Niger ya shigo cikin ƙasashen da in ka shigo su kana so ka gani irin su kwa. Abun da nake so in gaya ma matasa duka na Niger, ina so in gaya musu ne kowa ta huta ta gyara kasan, ya gyara garin shi. Wannan abu ne mai kyau. Kun san dauda ma babu kyau, ko cikin musulunci dauda babu kyau. Ana so sabta cikin musulunci ma. Shine mun ce yanzu za mu shiga aiki, za mu shiga, za mu shara. Bayan shara akwai ayyuka da yawa da za mu shiga nan zuwa sati guda ko nan zuwa kwana 5 da za mu shiga. Kamar yanzu da sun gani mun ka hota yau, mun ka yi shara, mun ka gyara wajaje. Yanzu in mutum gidanka ka tara shara, kar ka zuba shi sama hanya, ka ajiye shi cikin poubelle ko wani roba ko wani so ka sa shi a zo a doka yayi a bata gari. Wannan babu kyau. Kuma aikin ga da muke gayi, muna so mai kari wanda yana da kari ya taimaka a gyara garin. Latérite kin ga kun gani yanda yake, ba a yi wa kullum a ce mu sai gwamnati, sai gwamnati. Mu ma ya kamata mu ma mu kama, ba gwamnati kadai zai yi aiki. Kowa yana da karin da yana iya sa cikin gyaran gari. Yanzu mai dala yana iya sa, mai kawo latérite yana iya kawo, mai kawo pelle, mai kawo brouette, mai kawo râteau, duk yana iya, kuma mai kawo tsintsiya, sai a gama a yi aiki. Kira da gare ni kenan.
Yau dai cikin aikin da muke kowace dimanche ta ƙarshen wata, kowane wata, shara, an garin Yamai muna hiddo mutane don a zo a yi shara. To yau shara muka ce za mu shara, kuma sharan nan da za mu sai mu gama da shibka itace. Shibka itace bakin lakwal da ake ce ma CEG 25. Da muka zo nan shibka itace saboda kun san nan ba daɗe ba, nan kwanaki baya akwai masu sai da su ne wurin. Yanzu da aka kore su don kar su komo kuma shine muka zo muka shibka itace. Tun da hili ne in aka bar shi sai ga an yi aikin da bai kamata wurin ba. Akwai hilaye da yawa cikin garin Yamai wanda ake ce ma espace public. Muna so wannan hilayen duka in Allah yarda in mun samu duka inda suke za mu taya mu yi shibke-shibken itace. Gobe ma akwai wani hili nan gaba mu za mu taya can, za mu taya mu yi shibke itace. Wanga aiki da muka yi yau mun samu taimakon garkuwar ƙasa, yaran wanda suke tare da M62 da wanda Grande Muraille Verte da World Vision, duka tare da su muka haɗa kai muka zo muka yi wanga aiki. Yau mun yi shibka, Allah yarda gobe muna kawo abun da za mu samu kare kowane ice saboda dabbobi da ke yawo don kar su zo su canye su. Kuma da yake gaban lakwal ne, mun tai mun ga 'yan lakwal kin, mun kwatanta musu, mun ce muna so su sa muna ɗaliban da ke cikin lakwal kin don su kama muna saboda ban ruwa. Yanzu ana nan ga ruwa, amma damuna ta wuce sai mun samu wanda za su zo su zan kula da su. To yara na ɗaliban nan su za mu taya mu gansu, mu yi hira da su, mu kwatanta musu, su san dalilin, su san abin da ya sa muka sa itacen, su gane, kuma sai su kama muna mu zanki ba itacen na ruwa.
Jibril Laide Siddo, chef de quartier Courant Nord. Abu ne da ana yi kowane ƙarshen wata.
Yanzu shine na biyun ga an zo unguwanninmu. Mun gode mu mutane da sun ka zo, c'est très bien, a yi continuer haka nan. To mu muna da wani aiki ma na gyaran pavé, sai gashi nan wanga kuma sun zo, alhamdulillah. Nan zuwa sati guda za mu fara gyaran pavé CG 11. Muna so a kama muna, a kama muna, aiki ne da mu kadai ba mu ya, sai an kama muna. Wanga aiki an ka ce na pavé, yaran unguwa ne za su yi shi, main d'œuvre kin. To tun wurin gyara wuri su ne sun kai, an fara ma buga pavé kin tare da yaran unguwan ne. To waɗanda ba su zo ba su zo a yi aikin kasa ne.
Ni ne Isufu Abu Alhu, mai anguwa na Cité Député. Yau rana ce wadda ta zo duk dimanche ƙarshen wata wani ake zauwa a yi shara a cikin commune 2. Za a zaɓi anguwa wadda kamar layi mu yanzu ya zo gare mu ne. Layi ya zo gare mu, dama abu ne wani muke ƙaddamarwa cikin anguwa kowane lokaci na tsabtace anguwa saboda birnin Yamai a samu haske, ya samu haske da kira da magabatanmu sun kai. To kuma alhamdulillahi jama'a sun karɓi wannan kira. Wanga ba bakon abu ne gare mu ba. An zo don a ƙaddamar da shi. AD zai zo da tawaga megaruka da population na anguwa ta Cité Député. Muna gode ma AD saboda yana kama muna 100% bisa kan gudanar da waɗanga ayyuka.
A wani labarin kuma, mu sanar da ku cewa ɗiya mata na nan babban birnin Yamai a kowane ƙarshen wata sukan yi ƙoƙarin tattaruwa a ɗaya daga cikin unguwannin birnin Yamai domin gudanar da wa'azi da kuma faɗakarwa akan sha'anin addinin Musulunci. A wannan karo sun tattaru ne a unguwar Kofan Tafa da ke can yankin Aviation, inda suka gudanar da wa'azi da faɗakar da ɗiya mata akan zamantakewar al'umma da kuma ci gaban ƙasa. Ga dai Ramatu Soli, ɗaya daga cikin waɗanda suka tsara wannan taron wa'azin, da ƙarin bayani.
Kowa ya sani cewa shugabannin ƙasarmu sun yi sa kira cewa 'yan ƙasa su tashi tsaye a bi ƙasa da addu'a don mu samu kwanciyar hankali da zaman lahiya. To wannan yasa matan Koban Tafa suka haɗa kai, makarantun ne da 'yan foyandi da 'yan groupement, aka haɗa kai aka ce a zo a yi wa'azi na mata, a waye ma mata kai bisa abubuwa uku: sallah, tarbiyyar yara da zamantakewa. Sai mun ka ce a ai wannan bai isa ba, tunda akwai wata ƙwarya da gwamnati ta aza inda ya kamata 'yan ƙasa kowa ya kawo gudunmawar shi don ci gaban ƙasa. Sai mun ka ce to wannan ƙwarya kafin muke sa hannun mu ciki ya kamata mu kirayo waɗanda ke jagorancin ta su zo su faɗa mana menene ake nufi da wannan ƙwarya, abun da aka sa ciki me ake yi da shi, kaka za mu yi mu in mun tashi bada, ina za wace hanya za mu yi mu bada. Shine yasa kun gani 'yan fon suka zo suka yi muna bayani kuma mun gamsu. Kuma insha Allah matan Koban Tafa suna da niyya su sa hannu aljihu, masu sa hannu rumbu su sa, masu sa hannu tukunya su sa, insha Allah mu ma za mu kai gudunmawar mu.
Sai mu karkare waɗannan labarai da kuma wannan rahoto daga jihar Tawa akan taron maulidi da kuma addu'o'i da aka yi domin Allah Maɗaukakin Sarki ya zama da ƙasar mu Nijar lafiya. Taro ya gudana ne a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Tattawa cewa da Suleiman Abdu Musa. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na abokin aikinmu Abdulrahman Isaka daga Tawa.
Tururuwar al'umma musulmi ne dai wanda sun ka hada da maza da mata, yara da manya, malamai magadan annabawa, hukumomi na bariki da na gargajiya, baki da dama da an ka gayyato. A kan gaba gwamnan jihar Tawa Colonel Major Suleiman Ahmadu Musa sun ka amshi wannan kiran kuma sun ka hito da fifi kwansu da kwalkwata tamkar tsinciya maɗarminku guda domin kuma gudanar da maulidi murna albarkacin zagayowa aihuwa hiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma da ke nan makarantar Rabiatul da ke angon Maɓoya Amare nan birnin Tawa, inda an ka gudanar da taron addu'o'i roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana zaman lahiya da kwanciyar hankali cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar da sauran ƙasashen AES gabaki ɗaya. Gama abin da gwamnan jihar Tawa Colonel Major Suleiman Ahmadu Musa ke cewa.
Allah ya samu da alheri da albarka. Ku yi ƙoƙari, ku sa niyya.
Ku yi du'a, ku yi fatiha, a yi ma alkunut, kasanmu ya zamna lahiya. Insha Allah. Allah dai ba mu damuna albarka. Ina nan ina godiya. To na ga ƙoƙarin da kuke yi. Allah ya sa Islam nan da muka sa gaba, Allah ya sa mun alheri ne. Insha Allah.
Ita ma jagoran wannan makaranta Rabiatu ta yi nata jawabi, mu saurare ta.
Ƙara ɗaukaka mana ƙasanmu ta Nijar baki ɗaya da ƙasashen musulmi baki ɗaya. Kuma ma'ikwanta namu wannan, Allah ya tsare mana su, Allah kuma ya ƙara ƙarfafa masu gwiwa da ba addinin musulunci wannan ba taimako. Saboda in ba taimakawan magabata, addinin musulunci yana samun rauni. Amma mi da taimakon magabata da taimakon iyayenmu malamai, to addini yake ɗaukaka. To Allah ya taimake mu baki ɗaya. Kuma muna ma wannan ƙasa addu'a, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ƙara ɗaukaka mu, Allah ya ƙara ɗaukaka al'ummar wannan ƙasa baki ɗaya.
Daga nata wajen, ɗaya daga cikin 'yan majalisar mashawarta ta wannan ƙasa tamu ta Nijar da ta samu halartar wannan taron, Aminatu Abdullahi, ta kai godiyarta zuwa ga dukkanin ilahirin baƙin da sun ka zo wannan taron, ƙungiyoyin mata daban-daban da magabata da sun ka hallara, a kan gaba gwamnan jihar Tawa, Colonel Major Suleiman Ahmadu Musa. Mu bayyana muku a ƙarshe da cewa jagoran wannan makaranta Rabiatu sun ɗauki alkawali insha Allahu za su ci gaba da taron addu'o'i roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kama ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, General na sojojin ƙasar nan tamu Abdurrahman Tchiani, niyyar shi girka Nijar sabuwa, kuma wannan damana ta bana ta zo lahiya, Allah shi sa ta isuwa lahiya.
To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, iyakacin abin da ya sauka kenan a shirin waɗannan labarai na yau. Sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu za ku tarbi Baro Arzika don jin waɗansu labaran. Ni kuma a madadin abokan aiki gabaki ɗaya da suka tayar gabatar da wannan shiri nake fata alheri da ku daga nan sashen.